Wannan gida da kuke gani shi ake kira da gidan siddabaru, wanda idan har ka shiga wannan gidan, idan har ba ka sani ba fa, to fa tabbas sai ka ɓata. Ku duba ku ga yadda wannan mata ta kaɗa littafi ya zama kamar mukulli wanda ya buɗe ita wannan ƙofa. Ga kuma wani miro ma da kuke gani, shi ma fa wai ƙofa ce, ga shi nan ta buɗe ta shiga.
Wanda al'umma, idan kuka duba da kyau fa, shi ma nan wani tafkeken falo ne wanda yake ɗaukan aƙalla kusan mutum 16. Wanda kuma a cikin wannan falon akwai wani tafkeken TV a gabansa. Ga nan wata ƙofa kuma a wadda hima idan ka shigo cikin nan fa gurin motsa jiki ne kamar yadda kuke gani. Ga nan kuma wani bene mai a hawa hawa hawa, gashi nan kuna gani. Wato a taƙaice dai wannan gidan fa idan baka san yadda yake ba, tabbas in ka shiga to dole ne ka ɓata. Wato al'umma, shi fa wannan gidan fa muddin ka shige shi fa to dole ne sai ya burge ka. Idan ka hauro saman wannan gida akwai wani tafkeken falo wanda zaka kwanta, ga kuma kicin kamar yadda kuke gani wanda yake da alaƙa da dining, wanda gashi nan shi ma kuna gani kusan kujeru 12. Nan shine gaban wannan gida. Shin me ra'ayinku akan shi wannan gida?